Namu. Lafiya lau, lafiya. Ya ƙarfin jiki?
Ya yi sauƙi. A ƙwarai kuwa.
Madalla, madalla. Haka ne, ya yi kyau. Haka ne. Menene ke tafe da kai?
Na zo wannan irin hidima da aka yi da mu da wannan ɗawainiya shine muka zo mai godiya. Lallai wannan addini na akwai ban sha'awa sosai, ya burge ni ƙwarai da gaske. Shine na zo godiya wannan.
A'a, ai kai ka damu da kanka. Ai babu komai wannan. Ai babu komai, mu dama wannan addini haka ya koya mana. Mu kyautata mu wanda muke tare da kuma duk wani maƙocinmu. Ballantana kuma ku da ku maƙotanmu kuna da haƙƙi akan wannan. A ba komai ba, ai ba komai ba kawai. Ba komai to madalla. Yawwa, to shikenan. Yawwa, to a gaida ya madalla.
Assalamu alaikum.
Yawwa.
Assalamu.
Ah,
A'a, ikon Allah. Yau Malam Liman ba kaune a gidan?
Ƙwarai kuwa.
To, wani ba kau.
Ƙwarai kuwa. Yawwa.
A za ka koma?
Ai ba komai, ba komai, ba komai. Kwantar da hankali.
A huta lafiya.
Ba wani abu, ba wani abu. Ƙwarai kuwa.
A'a.
Ƙwarai kuwa.
To ya sai kuma na gama kau a gidanka.
Ƙwarai kuwa.
To, in ji dai ba ya zo.
Ai to.
Ba ya dai zo neman wani taimakon ne kuma ba.
Malam Kabiru, Makau babu abin da ya kawo shi wurinmu. Face ya zo ne mana gaisuwa, mu gaisa gaisuwa na musulunci da zumunci. Shi ke na abin da ya kawo shi.
Ya zo zumunci?
Ƙwarai kuwa.
Kai, Makau ya sha wahala. Ai kwanciyar asibitin nan da Makau ya yi, ban ɗauka bawan Allah nan zai tashi ba. Ga kuma harin nan da 'yan ta'adda suka kai. Ni abin da ya ban mamaki, yadda ma aka yi Makau ya sha. Ya tsallake rijiyar nan da baya, shi dai gashi tsoho. Ba kafan da za a ce wai zai iya gudu ba. Amma kuma Allah ya tseratar da shi.
To, Malam Kabiru, ai ka san shi komai na Allah ne.
Gaskiya ne.
Yadda Allah ya so da yi da bawan shi, haka yakan yi.
Wannan haka yake.
Wannan haka ne, amma ba komai. Malam Kabiru, to shi kenan.
Za ka shiga gida?
Zan shiga ciki, zan shiga ciki.
To shikenan.
Madalla.
A'a.
Yawwa.
To shikenan.
Yawwa, to madalla.
To ni ma dai bari ɗan jigan ɗan ƙarike ɗan ayyukan da nake a masallacin. Ina ɗan baba. Ina Lawandi.
Ina jin ka.
Abin da ya kawo ni wajen ku, in gaya muku halin da ake ciki. Wanda idan ba a ɗau mataki ba, to al'amarin gaskiya idan muka sakaci za a mana sakin da ba ruwa. Ido na na ga Makau a gidan liman.
Makau?
Makau a gidan liman.
To kai Kabiru, kana ina? Kai baka ji komai suka tattauna ba.
To, na nemi in ji abin da ya kawo Makau. Amma sai liman ya ɓoye min, sai ce wa kawai zumunci ya zo yi. Saboda Allah Lawandi, ka taɓa ganin zumunci tsakanin Bamaguje da musulmi?
To wai yanzu wannan abu fa ba tun yanzu ake yin shi ba. An daɗe ana fama da wannan abu. Shi kenan sai mu zura ido ana za a ɗauki mataki, za a ɗauki mataki. Ni ba kun san irin wannan abun raina yakan ɓaci ne.
Wannan idan kana jin zancen banza maciji ya sari mota, to shine wannan. Ye? To abin da zan gaya maka, Kabiru, kaga dai wannan mutum ɗan uwanka ne.
Wannan Haka yake.
Haka ne ko ba haka ba? To gaskiyan magana ka bashi shawara. Shi fa kayan muke da suna masallaci ba kayan gado ba ne. Ko?
Wannan haka yake.
To kuma ɗan uwanka ne, to ka bashi shawara.
Haka yake.
Gaskiyan magana wannan abun a ɗan yi mashi kwamiti. Ko ba haka ba? Shi a bar shi da ba da sallah. Ko ba haka ba? Kaya ne na mutane.
Yawwa.
Ko mu ɗin nan mu ma mutane ne. Ko ba mutane ba ne?
Mutane ne.
To kuma sai a dinga ɗiba ana kai ma mutane?
Kuma mu ma muna neman taimakon nan.
Kuma sai ba sai ka faɗa ba.
Ai ni zaka ce ma ni na fi ku neman taimako. Kuma shiga cikin mutane da sanin mutane na fi. Na yi ne mai hannunka mai sanda a ɗan bani rukon wannan asusun a rage mishi aiki. Yaki.
To yanzu abin da za a yi, tun da dai masallacin nan ka yi haƙuri, ba na tsoho ba ne, to a rarraba ya zama kowa da inda ya riƙe. Ai kwamiti ake masallaci ko?
Amma bari ku ji abu a hankali. Kun ga liman, duk da kuke ganin shi haka nan, to ni na san 'yan kayana. Mutum ne mai taurin kan tsiya. Sai an sa hikima da ɗan lalama sannan za a ciwo kan shi.
To ni dai abin da zan ce mun baka yan kwanaki zuwa 3 zuwa 4.
Ka ba shi shawara. Gaskiyan magana idan ya ƙi ji za mu ɗauki mataki. Ni jira na ake yi, zan wuce.
To shi kenan, je ka.
Wannan liman da ka gani, ni kan kaina abin da yake ba wai a cikin sarari na ne. Kawai dai ƙyale shi nake saboda kaga wanda yake gaba da kai a dole ka dan girmama shi ko?
To ai mun ɗauka kaman kana goyon bayan shi ne.
A'a ina. Kawai ni dai na zo in gaya muku ne saboda kar ku ce ban gaya muku halin da ake ciki ba.
Kaman kana. Eh, gaskiya ne. Ba matsala.
Yawwa, to sai an jima.
Sai an jima.
Eh, sai an jima.
To sai an jima.
Yawwa.
A huta lafiya.
Uwa mu ta taimake mu. To abin da ya sa na tara ku a nan. Sakamakon halin da muka shiga, an ƙwace kayan wani, an ƙwace kayan wani, an kore iyalin wani, ba mu da komai. To taimakon da muke samu daga maƙotanmu shi ya sa na tsaya ne tunani, na tambaye shi, shin wannan daga gare su ne ko addininsu? Ya ce man lallai addininsu ne ya koyar da su wannan kyawawan ɗabi'u. Saboda haka na yanke shawara, lallai zan karɓi addini, lallai zan karɓi addini. Saboda haka shi yasa na tara ku, ina shawartan ku karɓi addini, ku karɓi addini.
Makau, ina jin fa kama ku.
Na'am.
Ni masharuwa, ni damina, haka sa ne sabo. Ina sanar da kai cewa masharuwa ba ya rabu da mu ba ne. Maguza addini ne, ba mu kun bar namu addinin ba. Muna nan a ciki. Iyakacin ta kenan. Da ni da ɗana muna nan a ciki. In dai abin da ya tara muke nan, to ni ina jin na gama zamana zan wuce.
Gaskiya ne babana.
Yawwa.
Ina tare da kai a cikin wannan maganar. Babu abin da zai sa muna kan hanyar addininmu mu canza mu je mu bi wasu daban.
Shi kenan kuwa.
Maganar da ka faɗa muna nan akan addininmu. Ba za mu taɓa saɓa ma kowa ba.
Mu je.
Mu je baba.
Abin da zan ce muku shine ku je ku yi shawara daga nan zuwa gobe. Abin da kuka yi shawara shi kenan nashi.
Uwa mu ta taimake mu.
Uwa mu ta taimake mu.
Kina batun ƙwallon nan ne na jiya.
Haba, ai batun ƙwallon jiya ba daɗi. Mun sha wuya. Suna ta cin mu, suna ta cin mu. Ka ke gaya ma, mun sha wuya gurin jiya.
Abin ka ce kun sha wuya sosai.
Abu da kuma ka bar ta ta wuce? Wala. Ba bai wa Allah. Ta yaya a ce abokin nawa yana so ya miki magana? Tuntun yana miki magana kuma kina ɗaɗɗauke mai kai. Ya kamata a ce ki bashi lokacin ki, ki ji me yake so ya faɗa miki.
Ni fa na faɗa muku ba a tare ni akan hanya har sai an je gida an nemi izinin iyaye.
Eh, haba mana, minti ɗayan da zaki ba mu shine ake ce an je gidan iyayenku.
Gidalla.
Kai kai kai. Ha, haba malam. Me haka? Me haka? Ya za a yi baiwa Allah tana tafiya kawai ku zo ku ƙwace mata jaka?
Ina ruwanka, waye kira ka, waye sa ka sabon tuba?
Ya haƙuri, ba maganan faɗa ba ne. Magana ne na cewa bai kamata bai dace a ce ka ƙwace mata jaka.
Kana tubabbe, me ka san wani abu bai dace ba. Eh?
Ba ta ce kanta.
Na gode.
Oh, baiwa Allah. Me ya haɗa ki da su ne?
Sun zo suna tare ni a hanya kuma na faɗa musu ni ba a tare ni akan hanya, duk wanda yake so ya magana da ni ya je gida ya samu iyayen.
Gaskiya ba don wannan sharaɗi na gidanku ba.
Cewa dole sai mutum ya nemi izinin iyayenki kafin ya magana da ke. Da ni ma na ce ina so in yi magana da ke. Amma yanzu ina so ki bani dama domin in zo gidanku saboda ina so in magana da ke.
Ba matsala ka iya.
Okay, na ce ba? A wani gida kike?
Gidan Lema.
Gidan Liman? Shikenan. Sai na zo.
Shikenan, na gode.
Okay, thank you.
Allah ba mu
Dala ki gaya mashi ina gaishe shi. Okay.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam. Ah, sassannunku. Ya kuri bara yanzu.
Ke, kan gani kan zama zan yi na ma gaje da tafiyan nan.
Sannunku da zuwa.
Kuma ke Ai sai dai mutum ya makan shi wai.
Allah sarki. Allah na ji daɗin zuwan ku, sassannunku.
Sannu ne da sannu.
Ya gida, ya aiki?
La lafiya kalau.
Ya makaranta?
La alhamdulillah. Ya su umma?
Wallahi lafiya na. Kwana biyu kuma.
La alhamdulillah, ni ban buya ba, ke da kika buya.
Haka dai kika.
Ni ba ma wannan ya kawo ni ba in faɗa miki. Ina jin magana raɗe raɗe a gari. Wai da gaske ne wannan ba magujan nan to babban nan ne da gaske shi zaki aura? Kin faɗa min, ni fa ban ɗauki maganar nan serious ba, wai yanzu da gaske ne, da gaske gaske ne dole dole shi zaki aura?
Ai biki sani ba ƙawata. Komin daɗewanka a musulunci, wanda ya fi ka aikata aikin alkhairi to ya fi ka a wajen Ubangiji.
Haka dai kika ce.
Yanzu ke kuwa da a cikin musulmai ki rasa wanda zaki aura sai wannan tubabban, me zaki da shi ke kuwa?
Ba za ku gane ba.
Da neman hanya. Ni kan kun gani nan?
Ana san ba kaɗai ya ba ita kaɗai ba, haka nan ya barta ba sai ta hauka.
Wallahi ba haka ba ne, ba za ku gane ba. Ba a nan take ba.
Addu'a Allah ya ba mu masoya a cikin Tubabbe ba.
Ba a nan take ba, a nan take ba ƙawata. Wallahi ina son shi, ba za ki gane ba.
Ni da Allah ba malaka, kin ga mun tafi makaranta.
To na gode, ku gaida gida.
Kai, tashi wanka.
Sahu, sahu. Daidaita sahu, a daidaita sahu. A haɗa kafaɗa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salati, hayya ala salati. Hayya ala falah, hayya ala falah. Qad qamati salatu. Qad qamati salatu. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Allahu akbar.
Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin.